Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV. Ga takaitattun labaran duniyan. Ƙungiyar lauyoyin mata FIDA ta gudanar da tattaki a jihar Kano don wayar da kai da nuna ƙyama ga irin cin zarafin mata da ake yi. Gwamnan jihar Ondo kuma kwamishinan ƙungiyar gwamnonin kudancin Najeriya, Rotimi Akeredolu, ya yi gargaɗi cewa duk jam'iyyar da ta ba ɗan Arewa takarar shugabancin ƙasa a shekarar 2023 sai ta faɗi warwas. Dr. Muhammad Idris, kwamishinan ilimin bai ɗaya na jihar Yobe, a ranar Talata ya ce nan ba da daɗewa ba jihar za ta kafa ƙarin makarantun sakandare na mata guda biyar. Gwamnan jihar Katsina ya sanar da cewa za a yi gwajin shaye-shaye ga 'yan takarar ƙananan hukumomi da kansiloli a jihar. Idan labaran ya tsallaka ƙetare, shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya ce shugaban ƙasar Rasha ya ba shi tabbacin cewa Rasha ba za ta ƙara ruruta wutar rikicin Ukraine ba. Ƙarshen takaitattun labaran duniyan kenan da ya zo muku daga nan ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya, Mustapha Haruna Khalifa, sai wanda ya sada ni da ku, Umar Muhammad, ni Fatima Shehu Kacan da na karanto muku labaran har ya zo gare ku nake cewa muni lafiya.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.